Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na zamantakewa. Zamantakewa shiri ne da zai riƙa kawo muku tattaunawa tsakanin mata da maza.
To alhamdulillah malam, ka ai ina zaune ne na ji an aika ka ce kana nema na. Sai na ce to bari in zo in same ka ba san.
Eh, ni na aika a kira ka. Saboda labari ya zo ya same ni akan abubuwan da suke dan faruwa ta ɓangaren kasuwancinka da kuma yanayin ibadarka. Saboda matsayinka na musulmi wanda yake ya taso ya samu tarbiyya ta addini, an karanta mai sallah, ya san me sallah, to bai kamata ya yi wasa da sallah ba. Saboda akwai hadisai da suka yi magana a matsayin girmamawa sallah. Saboda idan aka ce ka ko karɓi musulunci kai aka ce maka ashhadu an la ilaha illallah, ka karɓi kalmar shahada, to za su iya maka cikin arkan sallan guda biyar ɗin nan wurin. Inda har ka yi imani da Allah da manzon shi, da ran tashi ka yi imani da Allah da manzon shi, to abu na biyu abin da za a gama shi ne sallah. A cikin rukuni guda biyar na musulunci, to ita ce rukuni na biyu. Na ka bai kamata kai wasa da sallah ba.
A ina yin shi kuma malam akan lokaci.
Na'am.
Eh, ina sallah.
Ba wa an ce ba ka yi ba ne, irin labari ya same ni. Ni a matsayina wanda nake ganin cewa ya dace in kira ka ko kuma in ce malamin ka, so ni ma na riga na karanta da kai tun farko.
Sosai kuwa.
To sallah ba a wasa da ita. Kada ka fifita kasuwancinka akan sallah, don sallah tana gaba da komai. Wani lokaci idan kwastoma ya zo maka mai sayan kayanka, dan baka samu ciniki ba, to lokacin da kake kabarta sallah kana sallah, idan mai sayan kaya zo sai ka ce yanke sallah ka lokaci za ka yi sayayya. To ba a haka nan wurin sallah. Sallah ba a magana a cikinta, saboda mai adari ya ce tarkul kalami da barin zance a cikin sallah tana matsayin girma. Idan har kana sallah kai magana, to ka tozarta ta. Wani wuri ma Allah da kanshi, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wa tabu'u shahawati fa sawfa yalqawna gayya. Sai mai daga wasu mutane waɗanda su wani mutane suke tozartar da sallah. To masu tozartar da sallan, Allah ya ce fa sawfa yalqawna gayya, da sanin za su da wani kwari na azaba wani ake cewa gayya, yalqawna gayya, za su haɗu da wannan kwarin. To idan har baka tsira irin wannan abubuwan ba kuma ka inganta sallarka, to akwai matsala. Saboda ko a ran tashin kiyama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna awwal ma yuhasibu bihi abdu yawmal qiyamati salatuhu. Farkon abin da za a bawa hisabi da shi ran tashin alkiyama shine sallar shi. Fa in salahat, idan ta yi kyau, faqad aflaha wa anjaha, haqiqa ya rabauta kuma ya tsira. Wa in fasadat, idan kuma ta ɓace, faqad khaba wa khasira, haqiqa ya tabiya asara. Wannan shine wani kiran ka ka mai da hankali akan sallar ka lokacin da kake yin ta, kada ka yi wasa da ita. Duk wani abin da zaka samu a cikin duniya, to idan har ka sallar nan wurin a matsayin ka na musulmi, to asara ne a gare ka. Na'am, dukiya da 'ya'ya da ba za su amfani ka a gaban Allah. Sallar nan duka kula da ita, domin idan ta gyaru to sauran ayyuka sun gyaru, idan kuma ta lalace kuma ya riga ya lalace.
Insha Allah zan daina abin da nake ba.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Na gode, Lafiya.
Masha Allah.
Na gode. Ta, sai a jima.
Hana gumi ai.
Baba.
Ya, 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 me ya faru da baba? Da girman ki ma taɓa gani kina kuka ba. Ya aka ne kin shigo haka? Me ya faru yar baba?
Baba shi ne. Ko ya sake ni saki uku.
Subhanallahi. Shi Ibrahim, faɗi magana yar baba.
Ko ya sake ni saki uku.
Subhanallahi. Shi Ibrahim da hankalin shi zai sake ki saki uku bayan kuna zaman lafiya ki da shi ko ƙara ki taɓa kawo ba? Amma lokaci da zo ce ma sake ki? Ka yar baba, bar dai in kira shi saboda ke kin zo man ki ya kamata shi da yake namiji mai hankali ya kamata in ji magana shi. Bari in kira shi ta waya. Salamu alaikum. Na'am. Lafiya lau, lafiya lau. Ali Ibrahim, yau ka da Allah ka zo gida, na san ganin ka yanzu da Allah. Kai sauri yanzu. Ka zo yanzu yanzu, duk abin da kake ka zo da Allah. Maza maza, yana jiran ka. Abin da wani mamaki yar baba. A ce Ibrahim da hankalin shi kai tsaye ya sake ki. Kuna zaman ku na lafiya, kina son shi yana son ki. Ba matsala tsakanin ko ƙara wata kawo a ce ya sake ki.
Muna cikin nishaɗi ne kawai sai ya rubuta wai ya ce ya sake.
In kuna cikin nishaɗi, yar baba, dai in ji shi ya zo tukunna. Ya zo bayani gashi gashi ya yi bayani in ji meye ya faru. Me wa ko kin yi ƙarancin fahimta akan maganar shi yar baba. Amma ba zan ji daɗin a ce Ibrahim kai tsaye suke ki ba kan wurin. Kuma na san ba halin shi ba zai iya ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya lau wallahi. Ya al'amura? Alhamdulillah, harkoki. Lafiya lau.
Ya aka ji da kasuwa? Ya harkokin duniya kuma? Yar ta zo min da wani labari mara jin daɗi, wanda ba daɗin ma jin daɗi, labarin ko kaɗan ba daɗin ji. Shi yasa na ce bari in kira ka, ka zo da kanka in ji. Masu sani ko ƙarancin fahimta ne irin nasu na mata da suka saba yi da kuma rauni, ka san su mata da suke. Shi ne ce bari in zo ka in kira ka in ji daga bakinka, dan ba zan tsammanin cewa kai za ka aikata haka ba. Na'am.
Lafiya lau fa na barta fa a gida. Har sai da ma muka ɗan yi wasanni, muka ɗan yi nishaɗi dai ba wasa a nan sai na tafi kasuwa na barta.
Allah sarki. To yanzu kuma gashi ta zo tana ce mun ka sake ta saki uku kuma. Ba ma saki ɗaya, saki uku.
Wasa fa muke. Ana cikin nishaɗi ne sai ta ce mun wane, na ce na'am, ta ce kai ita tana sha'awar nuna mata yadda ake saki. Na ce saki? Ta ce eh. Sai shi kenan na ce to ni Ibrahim na saki Hawwa'u. Hawwa'u ƴar baba saki uku. Shi kenan sai muka yi dariya muka yi shewa sai na fita.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya salam. Subhanallah. Ai Malam Ibrahim, ba a saki da wasa ɓangaren aure, saboda aure ba abun wasa ba ne.
Ta su kuma yanzu ba.
To ka ce ka mata saki uku.
Ai da wasa ne.
To ai addini ba ruwan shi da wasa. Me yasa ka saki matar ka ce ka sake ta?
Baba a gyara. Wallahi ina son ta, wallahi da wasa haka.
To ai mun sani, amma me yasa ka sake ta kace ka sake ta da wasa?
Wallahi wasa ne, wasa ne. Na ma daina irin wannan wasan wallahi. Tashi mu tafi, na ma daina.
A'a, ba tafiya za ku yi ba yanzu ai. Ai ba su a wuce wani hurumi kuma a je a saba ma Allah yanzu. Ka buɗe baki da ka ce ka saki matar ka saki uku.
Da wasa ne.
Da wasa in ka ce ka saki matar ka ta saku.
Eh, ta saku.
Ta saku mana.
Wallahi a dawo da na dawo da ke, wallahi na dawo da ita ba.
Saboda me za ka dawo? Ai ba kai ke da ikon dawowa da ita ba. Saboda me za ka sake ta saki uku? To wace ka ce ka sake ta saki uku? Ba a wasa da musulunci. Idan musulunci ya ce abu kaza ne, to ka tsaya ka bar shi da addinin Islama ya karanta. Tun farko ana nuna ma malamai suna wa'azi da gidajen rediyo da mambari suna fitowa har a masallatai suna bayani a cewa aure ba abun wasa ba ne, kuma kada a yi wasa da saki, saboda babu abin da yake halaka ne a musulunci. Halaka ne idan ka yi shi a musulunci, amma Allah subhanahu wa ta'ala kuma baya so, wanda shine idan ka yi shi a al'arshin Allah masu ta girgiza. Shine aure. Ka ce mutum ka sake ta halaka ne a musulunci, in an kai matakin za ta sake ka, za ka iya sakin ta, ka ce ka sake ta saboda wasu matsaloli na ɓangaren auratayya, za ka iya sakin ta. Sai dai yanzu abin da ya saura shine ke ki je ki kwatatar kayan ki kwaso kayan ki dawo. Ka riga ka saki matarka.
Zan zauna ko kwana biyu ta yi.
To haddin Allah ke so a keta? Kana so a keta haddin Allah ne, Ibrahim? Kai, ban ji daɗin wannan abin da ya aikata. Kai, kai, kai.
Na gode wa na barka lafiya ba.
Allah ya sauke, Allah ya kiyaye, Allah ya sauke. Maza ki tsaye tashi ki je ki kwaso ta tattaro a turo kayan ki dawo nan.